Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wani hadisi yana tunatar da mu cewa la tu'addi imra'atun haqqa rabbiha hatta tu'addi haqqa zawjiha. Ma'ana mace duk haƙoƙin da za ta bayar na ubangijinta, abin da ya shafi sallah, abin da ya shafi azumi, abin da ya shafi zakka, abin da ya shafi aikin hajji, abin da ya shafi zumunci, abin da ya shafi tsarki, abin da ya shafi duk abin da zai na zama haƙƙi ne na Allah, to Allah ba ruwan shi da wannan haƙƙi hatta tu'addi haqqa zawjiha, wato har sai ta fara ba da haƙƙin mijinta. Idan ta ba da haƙƙin mijinta cikakke, to sai Allah ya karɓi nashi haƙƙi. Amma idan ta tauye na haƙƙin mijinta, to Allah ma ba zai karɓi nashi ba, ta zama ba ta da wancan, ba ta da wancan. Da haka mace ta sani Allah ba zai karɓi haƙƙin da ya ɗora mata ba ko ta bayar da shi 100%, sai in ta ba da na mijinta ya cika. Muna fatan Allah maɗaukacin sarki ya ɗora mu akan shirya.